Taka mutum, ka san duk wanda ya taka ya taku, saboda ka ga tsawa, ka ga yadda man aka yi laifi ya riƙe ruwan, ƙasa ta bushe, kayan abinci su yi tsada, kowa ya rasa yadda zai yi. Ko ka ga wani malam ga mulki ga dukiya, Allah ce kwanta ciwo ranar kaza ga watan kaza, kuma baka tashi sai bayan shekara 3. A tafi Germany, a tafi Ingila, a tafi India, a tafi Misra, Egypt, a je kaza. Ina ranar zuwa Egypt da na yi last year, mun je Egypt da su Malam Askar da ya zo ne mana karatu. Airport, muna airport za mu dawo Nigeria, na haɗu da wata mata da wani dattijo da wani saurayi. Ta ce dattijon mijinta ne, saurayin ɗanta ne. Ta ce mahaifinmu ne malam, don Allah ku yi masa addu'a. Na ce halakun zo asibiti, akwai zani a hannunta. Sai ta warware, ta ce malam, ga abin da na lulluɓe shi ya rasu. Me ya faru? Ta ce inda rai, inda dukiya za a yi mata farashi a ce a siya, ta ce ina kyautata zaton muna da dukiyar da za mu siya rai. Ta ce ba yanda ba mu yi ba. Ƙarshe a masallacin Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, duk wanda ke Egypt ya san masallacin, wanda ke Azhar Cairo. Ta ce a nan muka yi jana'izan shi, yanzu za mu koma gida, kaga passport ɗin shi nan da komai za mu kai, an gama, an gama. Zalikumullahu rabbukumul haq. Allah shine gaske. Zalika bi anna Allah huwal haqq. In Allah ya ce ayi daram, wallahi ta zauna, ba a canza. To kaga Allah abun tsoro, Allah abun ƙauna. To mi ƙoƙari mi yi abin da kaunan za ta rinjayi tsoron. Haka ake son mumini. Kwaɗayin naka ya fi tsoron yawa. Dan in ka kai wani mataki wurin bin Allah, kakan ji natsuwan ya fi tsoron yawa, sai a shiga matakin jin kunyan Allah. To wannan kan a alhamdulillah an kai haihuwa ta rana. Ya Allah ka sa mu cikinsu.